بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Talata, 16 da watan Zulqa'da, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 47, wanda ya dace da 3 da watan 5, watan Mayu, miladiya 2026 idan tarihi ya inganta. A ci gaba da karatunmu na risala ta Abu Zaid al-Qayrawan alaihi rahmatullahi ta'ala a wannan masallacin na Annur da yake wannan unguwa ta Maboyar Amare a babban birnin jihar Tawa a wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Wannan shi yake zamantowa darasi na 59 a jerin darussan wannan littafi. Na fata wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A jama'a, muna cikin bayani akan abin da ya shafi aure da kuma saki da idda da kome, wanda malam ya kawo a cikin wannan babi, a cikin kuma wannan littafi, wanda a satin da ya gabata mun tike a faɗin malam: wattalaqu bi yadil abdi duna sayyid. A cewa idan bawa ya auri mace, bawa ya auri mace, to kuma sakin yana a hannunsa ba tare da izinin mai gidansa ba. Kai ne kake da bawa da ka saya, kake yake ƙarƙashinka, kake kulawa da shi, to kuma yana da mata da ya auro ita ma. To idan ya tashi sakinta, sakin yana a hannunsa koma bayan hannun mai gidansa. Wannan shine maganar da malam ya faɗa muna, wanda muka tike a kanta a wancan sati. Me dalili? Saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, a hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yace: atan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam rajulun, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, fa qala: ya rasulullah, yace ya ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, inna sayyidi zawwajani amatahu, mai gidana ya aurar min da baiwarsa, wa huwa yuridu an yufarriqa baini wa bainaha, bayan mun tare yanzu kuma so yake ya raba tsakanina da ita. Ko kun baita? Baba ne ya kawo ƙarar mai shi a wajen manzon Allah, ya ce mai gidana, uban gidana da nake ƙarƙashinsa nake bauta, ya aura min ɗaya daga cikin bayinsa. Muna zaune lafiya lau, tana so na, ina son ta, muna rayuwar mu ta sunna, yanzu kuma so yake ya raba tsakaninmu da ita. Fasa'ida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-minbara, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka minbari, faqala, yace: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ma balu ahadikum yuzawwiju abdahu amata, me ya samu ɗaya daga cikin ku da zai aura wa bawansa, ya aurar masa da kuyangarsa, thumma yuridu an yufarriqa bainahuma, kuma yazo ya nemi saki ya raba tsakanin su? Innama at-talaqu liman akhadha bis-saq. Ma'aikin Allah yake cewa a aure fa ko kuma saki yana a hannun wanda ya aura, wanda ya aura to sakin yana a hannunsa.
Dan as-saqit ana nihin kinaya ce aniz zawj. To idan kuma mal suka ce wannan maganar fa tana tabbatuwa ne a lokacin da bawanka yayi aure da izininka, bawanka yayi aure da izininka. Amma tasawwar a ce ga bawa yayi aure ba da izinin mai gidansa ba, to mai gida na da damar ya sakar masa da matarsa. Ashe shi a kangi na bauta hatta aure ma bai kamata kai sai da izinin wa? Sai da izinin mai gida. To malai ce wala talaqa li sabiyyin, babu saki, sakin da yaro ƙarami ya abkar to baya abkuwa. Idan yaro ƙarami aka masa aure, yaro ne ƙarami sai aka masa aure wanda bai mallaki hankalin kansa ba, sai kuma ya ce ya saki wannan matar tasa, to malake cewa la talaqa li sabiyyin, sai mu ce wannan sakin bai yi ba. Ina fata mun fahimta. Saboda innama yasihhu talaqul muslim al mukallaf, sakin musulmi wanda yake mukallaf, wanda shari'a ta hau a kansa, shine yake abkuwa. Wanda shari'a take a hannunsa yake iya aka bashi umarni, wanda wajibi mukallafi ne, baligi ne, ya mallaki hankalin kansa, shine idan yayi saki, sakin ya abu. Amma ga ce ƙaramin ɗanka, yaro ƙarami shekara 10, sai ka masa aure, sai ce ya saki matarsa, to wannan sakin bai yi ba. To wake da damar ya saka masa da mata? Masa ce innama yutalliqu alaihi waliyuhu li maslahatin, waliyinsa shi zai sakar masa mata saboda maslaha. Waliyinsa, majibincin al'amarinsa, shi yake da ikon ya sakar masa da mata saboda maslaha. Wal mumallakat wal mukhayyara, haka kuma al mumallaka. Wace ce mumallaka? Ita ce matar da mijinta zai ce mata na danka al'amarinki da hannunki, na danka al'amarinki da hannunki, ko kuma in kin ga dama ki saki kanki, ko kuma sakin kina a hannunki. Ita ce almumallaka, wadda aka mallaka mata incin kanta ta zartar da sakin ko kuma ta kore sakin ko kuma ta ki sakin ta kanta. Wal mukhayyara, da kuma matar da aka baiwa zaɓi, kamar ya shine miji ya ce mata ko ta zaɓi zama da shi ko ta zaɓi zama da a rayuwarta ita kadai, kaga an ba ta zaɓi kenan, zaɓi kenan. To malai ce idan wa'annan matan guda biyu, da wadda kan mallaka mata al'amarin kanta da kuma matar da ka baiwa zaɓi, to lahuma an yaqdiya ma damata fil majlis. Malai ke cewa abun da ke da kwai a nan ya dace gare su, ya wajiba su bayyanar da hukuncin idan suna a majalisin, a inda aka ba su damar ta su yi bayanin abin. Walahu an yunakira al-mumallakata khassatan fi ma fawqa al-wahida. Kuma abin da malai ke nihi a nan, idan mutum ya bai wa mace dama na ta saki kanta ko kuma aka ba ta zabi, to wannan abin in ana zaune zaka iya tabbatar ko kuma ka kore sa. Sai ke cewa lahuma an yaqdiya ma damata fil majlis, suna da damar hukunci matuƙar suna a wannan majalisin a wurin, amma yana da damar yayi inkari ya ce bai yarda ba da hukuncin da almumallaka ta doka idan ta saki kanta da saki saki fi ma fawqal wahida, sama da saki ɗaya. Mutum ne bai wa matarsa dama, sai ya ce mata na bar miki, na sakar miki ragamar kanki, ko kuma ki saki kanki in kin ga dama. Sai ta ce ta saki kanta saki uku. Ba ce lahu an yunaki, yana da damar ya ce bai yarda ba in ta huce saki nawa? Saki ɗaya. To amma idan ta zartar da saki ɗayan, to sakin ɗayan ya abu. Ko kun fahimta jama'a? Masha Allah. Malai ke cewa walaysa laha fi at-takhayyur an taqdiya illa bis-thalathi. Amma idan aka ba mace zabi, Idan mutum ya ba mace zaɓi ko da shi ko zama ko ta zaɓi kanta ta zamanto mai inci ba ta ƙarƙashin kowa, ko kuma ta zaɓi zama ƙarƙashin mijinta, to sai ta zaɓa cewa ta zaɓi ta zauna da kanta ta rabu da shi, to za a ɗauka ne a matsayin saki guda uku ne. Tana da damar ta zartar da guda uku, ta ce kawai uku ne. Thumma la nukarata lahu fiha, kuma idan ta zartar da wannan ba zai mata jayayya ba, ba zai ce ba a bi yarda ba. To wannan malam yana karantar da mu game da abin da ya shafi baiwa mace al'amarin damar saki, wanda dama ma wanda aka baiwa dama ko ka bata zaɓin, ko kuma a sakar maka da ita, ko kuma kai ka sake ta. Akwai lokacin da ake sakar wa mutum da matarsa, kamar da muka yi bayani, wanda kuma za mu ƙara bayanin nan gaba in Allah ya yarda. Idan mace ta zaɓi, aka ba ta dama ta zaɓi al'amarin kanta, to mijin na da damar ya ce mata shi, ya ce shi abu shi saki guda ne ya ƙudurta cewa ya mata damar ta sai kanta saki ɗaya, wanda zancenta ake ɗauka kuma ba zancen shi ba a nan, in ji malamai, sai in ya kasance kafin ya sabata damar ya ƙudurta niyyar sakin ɗaya ne. Allah ya dacar da mu. Malai ke cewa to sai kuma bayani akan abin da ya shafi al'ila. Me ila'i? Ila'i shine mutum ya rantse da Allah cewa ba zai ƙara kusantar iyalinsa ba. Mutum ya ce ba shi ba matarsa, ba shi ba kusantar iyalinsa, wanda Allah subhanahu wataala ya muna bayani a Qur'ani game da mazan da suka yi wa matansu ila'i. A cikin Alƙur'ani mai girma Allah subhanahu wataala ya ja hankalin maza. Allah ce lilladhina yuquluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in 'azamu at-talaqa fa inna Allaha sami'un 'alim. Ilahi muka ce shine mutun ya ce wa matarsa ba zai sake kusanta sai rantsuwa ce, mutun ya rantse da Allah cewa ba zai sake kusantar iyalinsa ba, ya ce wallahi ba zan sake kusantar ki ba iya wata 4, domin Allah ya ba da damar matan za su jira ne wata 4. Idan mutum ya ce ba zai kusanci iyalinsa ba, to za a jira ne tsawon wata 4, ko ya koma ya dinga kwanciyar aure da ita, ko kuma ya sake ta, ko kuma a sakar mishi da ita. Idan ya ce ba zai kusance ta ba, sai a ce to ya sake ta. In ya ce ba zai sake ta kuma, sai alƙali ya zartar mata da hukunci saki, saboda akwai cutarwa a ciki. Ina fatar mun fahimta, domin rashin kusantar ta zai sanya ta cikin wani yanayi mummuna da za ta iya afka cikin musiba ta zina. Malaci wa kullu halifin ala tarkil wati akthara min arba'ati ashhurin fa huwa mulin. Duk wanda ya rantse da Allah akan barin kusantar iyalinsa sama da wata 4, to malaci wannan ana kiransa da wanda yayi ila'i. Wala yaqau alaihi talaq. Malaci sakin baya abkuwa akan sa, ba a zartar masa da hukuncin saki illa ba'da ajalil ila, sai bayan an yi lokacin ila'i ya huce. Wa huwa arba'atu ashhurin lil hurri, shi da yin wata guda 4 da diya mace. In mutun ya auri diya ba baiwa ba, to wata 4 ne. Idan aka yi wata 4 da shi, idan aka yi wata 4 da ita bai dawo bai kusance ta, to za a sakar mata da za a sakar da ita ne. Kun gane? Mutum ne yake zaune da mace, sai a nemi da ya kwanta, ya sai ce ba zai kwanta da ita ba, to za a nemi da ya dawo ne. Idan ya kiya na kusance ta, bai sake ta ba, suna tare a gida, zai ba ta abinci, ya ba ta shaye, duk wani abu da ake, amma kusancin ne au kusan kwanciyar aure ce ba zai da ita ba. Kaga ai akwai cutarwa a ciki. To za a nemi da ya dawo ya dinga kusantar ta. In ya kiya, Bayan wata 4 to kuma sai a sakar masa da ita in diya ce, amma in baiwa ce kuma shahrani lil abd. In ɗa ne zai wata 4, in kuma bawa ne wata 2 shi, hatta yuqifahu sultan. Malik ya cewa a haka za a tahi, ko sarki dai ko shugaba alƙali ya zartar masa da ya kusanci iyalin a tilasta sa, ko kuma a'a ya sakar masa da matar, ya rubuta mata takarda saki kuma ta saku. Ko kun gane? Shi alƙali da damar ya sakar maka da mata, amma idan ka cancanci yin abun da yake na saki. Esko fahimta? Idan mutum ya cancanci abun da shari'a ta ba alƙali dama, ba ko yaushe ba ne alƙali zai saka maka da mata. Kuna zaman lafiya, ta ce ya ce ya sake ta, wata sako ba. Sai in an zo da wani abu da akwai cutarwa dan ɓangaren guda biyu, ko a ɓangaren ka ko a ɓangaren ta, to a lokacin ne shi yake shigowa don ya sulhunta. Sai zaman to wannan shine mafi dacewa na azartar abun nan kinsu, a ba su, a bata hutu. Sai wani ke cewa fa in fa'a, idan mijin ya dawo ya kusanci iyalinsa, idan ya dawo to sakata an hukumul ila, wancan hukunci na ila'i ya sabka a kansa. Saboda Allah ce fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim. Idan suka dawo to Allah subhanahu wataala mai gafara ne mai jin kai, zai nemi gafarar Allah subhanahu wataala ne. Idan aka samu komowa, to miye fa'u a nan? Ana nihin ma'ana idan ya zo ya kwanta da ita, to shike da an riga an ƙare. Ina fata mun fahimta. In kuma yaki dawowa, to sarki zai umarce shi da ya sake ta. In ya ki sakinta kuma, to shi alƙalin zai sakar masa da ita ne, kamar da muka riga muka faɗa. Jama'a, mun fahimci ila'i ko? Kaga kuma yanzu akwai mazan da suna nan da iyalinsu sun nisance su tsawon lokuta. Akwai wanda sai ya shekara bai kusanci, akwai cutarwa. Wallahi wasu matan suna haƙura, suna haƙuri, wasu mazan kuma su ne ke haƙuri. Shi yasa jan hankalin da ke so na yi a nan akan ɓangaren abin da shafi zamantakewar aure, akwai buƙatar mutane su ji tsoron Allah game da sha'anin matansu. Akwai buƙatar mata su ji tsoron Allah game da sha'anin mazansu. Kada ka yi tsammanin fa cewa kawai Allah zai tambaye ka ne ciyar da ita da shayar da ta kaɗaya. A'a, ai ba ta rasa ci da sha ba a gidan babanta, haka ne? Muttafaq alaihi. Ba ta rasa ci da sha ba a gidan mahaifinta. Akwai wata kulawa ta daban wanda a gidan baban babu shi sai a gidanka. To rashin wannan kulawar yana jefar da mata a cikin musiba. Wanda daga cikin jarabawa da al'umma ta shiga a yanzu shine wasu daga cikin matan aure suna sakin layi, wanda kuma wasu daga cikin laifukan laifin mazajen ne Allah ya rufe asirin, wasu kuma kwaɗayin matan ne Allah ya kare. Ba sa kun bai ta ba. To shi yasa akwai buƙatar mutum ya dinga jin, ya dinga istish'arin cewa wannan matar fa taka amana ce a hannunka, kuma sai Allah ya tambaye ka. Wallahi alazim, iyalin mu a wajen mu amana ne. Allah zai tambaye mu ya muka yi rayuwa da su. Zaka wa Allah subhanahu wataala bayani, ke ma mijinki amana ce. Akwai matan da ba sa kyautawa. Wata matar fa mijinta har ya ta daina birgasa saboda yana da buƙatuwa zuwa gare ta, amma kuma ta kasa biya masa buƙatar ta. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yake cewa a hadisi ingantacce, duk matar da mijinta ya nemi kusantuwa zuwa gare ta ta ƙiya, to mala'iku za su tsine mata albarka har zuwa lokacin da mijinta zai yarda da ita. To mata da dama suna fadawa cikin wannan musibar, Allah subhanahu wataala ya kare mu. Wanda kuma akwai nau'i na jahilci tattare da matan, wasu mazan su ba akwai nau'i na jahilci tattare da mazan. Shi yasa akwai buƙatar wallahi a ce an samu ci gaba game da zamantakewar rayuwar aure, a ce ga makaranta ta musamman da aka ware don karantar da ma'aurata al'amarin aure gabanin yin aure, wanda zai taimaka wa ƙwarai da gaske Wajen magance da dama daga cikin matsalolin zamantakewar rayuwar aure. Allah ya kare mu. To sai wata mas'ala ta gaba, shine zihari da malam zai magana akan ta. Malam zai mana bayani akan zihari. Me zihari? Zihari shine mutum ya kwatanta idan ya kusanci iyalinsa kamar ya kusanci wanda take muharramarsa ce. Muharrama kamar mutum ya kusanci mahaifiyarsa ko ƙaunarsa ko kuma ɗiyarsa. To wannan musibar laifi ce a musulunci. Wata rana Khawla bintu Tha'laba ta zo wajen shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, tana kai ƙarar mijinta akan ya mata zihari, wanda wannan ɗabi'ar tana daga cikin ɗabi'u da suka shahara a cikin Larabawa a da. Shi ne namiji idan mace ta ɓata masa da rai, daga cikin hanyar ƙuntata mata sai mata zihari, sai ya ce da in ya ƙara kusantar ta kamar ya kusanci mahaifiyarsa ne. To kaga maganar da muni. To a wannan maganar haramiya ce ga namiji tsakanin shi da matarsa. To Khawla sai ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam take kai karar abin da ya faru ga mijinta, cewa ga fa abin da ya faru, ya mata zihari, kuma miye shari'a ta tanada game da wannan? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ci mata ta kula dai, shi yanzu bai samu abin da faɗa ba. Annabi ya shiru. Shi ne sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wasu ayoyi. Allah ce: qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Alladhina yudhahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسه سيتي ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسه فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب عليم. Allah yake cewa qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Tabbas Allah subhanahu wataala ya ji zancen wannan matar da take kawo ƙarar mijinta a wajenka kai annabin Allah. Tana jayayya da kai, tana faɗa maka abin da ya faru tsakaninta da mijinta. Wa tashtaki ila Allah, tana kai ƙarar abin da aka yi mata zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ce wallahu yasma'u tahawurakuma, Ubangiji na jin tattaunawar ku, firar da kuka yi da ita. Tabbas Allah mai ji ne kuma Allah subhanahu wataala mai gani ne. To sai Allah ya ce alladhina yudahiruna min nisa'ihim, lalle masu yi wa matansu zihari, ma hunna ummahatuhum, wa inna fa ba matayensu ba ne, ma hunna ummahatihim, afwan, ma hunna ummahatihim, Allah ce ba iyayensu ba ne. Duk wanda zai ce idan ya kusanci matarsa kamar ya kusanci mahaifiyarsa, to ya sani fa matarka ba mahaifiyarka bace, mahaifiyarka ta ce wadda ta haife ka. In ummahatuhum illa allai waladnahum, sai ce wa innahum la yaquluna munkaran, abun da suke faɗa abu ne wanda yayi muni, abu ne wanda yayi muni kuma zancen ƙarya suke yi. To sai Allah ya faɗa cewa ga yadda za a yi, duk wanda ya so yau matarsa zihari kuma yana son ya dawo da ita a gidansa, a ci gaba da mu'amala ta aure tsakanin mata da miji, to Allah yake cewa fa tahriru raqabatin min qabli an yatamasa, shi da ya intar da baiwa gabanin ya kusanci iyalinsa. Idan kuma bai samu damar intar da bawa ba, to kuma sai ya azumin wata 2 jere da juna. Idan bai samu damar yin haka ba, to sai ya ciyar da miskini miskini 60. Wannan shine dokar Allah subhanahu wataala. To kaga zihari musulunci yayi bayanin sa. To shine malaka wa man tadahara min imratihi fala yata'uha hatta yukaffira bi'tiqi raqabah. Idan mutum yau matarsa zihari, ya ce idan ya sake kusantar ta kamar ya kusanci mamarsa ne, to malaka cewa Ba zai kusance ta ba da niyyar mu'amala ta aure har sai yayi kafara. Miye kafararsa? Bi itqi raqaba, malati zai intar da bawa ne, zai intar da baiwa da take musulma, ya intar da bawa musulma. Kaga aka ce ba zai kusance ta ba da niyyar aure, babu sumbata, babu wani runguma, babu wani kallo zuwa ga wani abu da zai jawo shawa, duka an tsayar, sai ya fitar da kafara, sai ya yi kafara. To kafarar na abu guda uku ne zai yi. Sai ba ce na fari bi itiqi raqaba, in tadda baiwa, wannan baiwa ta zamanto mu'mina, ta zamanto mai imani. Ka samu bawa da yake ƙarƙashin wani musulmi, wani mutum wanda wannan bawan mai imani ne, sai ka saye sa, sai ka intar da shi ya zamanto da ya samu hurriya, liberté. To wannan kayi aikin kafara, kayi kafara kenan. Sannan kuma wannan ya zamanto salimatin min al'uyub, ya zamanto babu aibi tattare da shi, laysa fiha shirkun wala tarfun min al-hurriya, babu wani ɓangare na hurriya na inci a ce rabin sa bawa rabin sa mutum, a ya intar da shi gaba ɗaya, bai baka hada, baka hadi da kowa da shi cikin al'amarin sa. Wannan shi ne abin da ake da buƙata. Ina fatar mun fahimta. A samu mutum lafiyayye wanda babu wani aibi tare da shi. Malike cewa idan mutum bai samu dama ba, fa in lam yajid, ai idan mutum ya kasa intar da bawa, mutum bai da halin sayar bawa ya intar da shi, to sama shahrayn mutatabi'ain, sai mutum ya azumin wata biyu da juna. Ka san yin azumin wata biyu da juna ba ƙaramin jidali ba ne mala. Kai kwana 60 kana ganin su kamar haka haka, wallahi labin yawa gare su. Daga ga Ramadan kakin a kare mutane duk an galabaita, duk an yi baki. To balantana an ce mutum ya wata biyu jere da juna. Da ka zai yi wata biyu ne jere da juna, watan ya fito ya ci gaba, ko kwana 60 ko kuma kwana 59 ko kuma 58, shine abin da za yi. Idan mutum bai samu damar ba, fa in lam yastati, idan baya iya azumi saboda raunin jikinsa ko tsuha ko rashin lafiya ko wasu a'aza da suke hana mutum yin azumi, to sai mutum ya zo da a mataki na uku, shine ya ciyar da miskini 60, ya ciyar da ahrar diya miskinai guda 60, kowane mutum mudu guda bi muddaini bi muddin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ka baiwa kowane mutum muddin annabi guda biyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ka kowane miskini. A ba a baiwa bawa, da ake baiwa, da shi ake baiwa. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine hukunci wanda matarsa zihari. Sai ba ce wala yatauha fi laylin aw naharin hatta tanqadi al-kaffara. Mala ce mutum ba zai kusanci iyali ba, ma'ana ba zai sumbace ta ba, ba zai rungume ta ba a dare ko a rana, hatta tanqadi al-kaffara, har sai ya fitar da kafara, sai ya fitar da kafara. Idan ciyarwa ne sai ya ciyar da su kaf, in azumi ne sai ya yi da azumin gaba ɗaya. Kun gane? Misali mutum ne sai matarsa zihari, to ba zai ce ba a tunda yayi azumi guda 30 yanzu ko sha da buƙata wa iyalinsa, to bari ya kusance ta ya biya bukatarsa, ba zai yi ba, sai ya idar wannan kwanan 60 gaba ɗaya kaf. Wannan kuma ga mai zihari ne aka sanya wannan dokar. Ina fatar mun fahimta. Fa in fa'ala, idan mutum ko ya aikata abin da aka hala shi na kusantar iyali, to irin kusanta ko wasanni da za su tada shawa, to falyatub ila Allah ta'ala, sai ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala mimma fa'ala, game da abin da ya aikata, amma kuma babu kafara a kansa. Wa in kana wat'uhu, idan ko mutum ya kasance Ya ji daɗi da matar amma ba ta hanyar saduwa ba, ba da an fa'ala ba'da al-kaffarati, bayan yayi wani sashi na kaffara, bi it'amin, ta hanyar ciyarwa, aw sawmin, ko kuma azumi. To falyabtadi'ha, malake cewa a nan abin da za a yi shine zai maimaita ta ne. Sai malam ya shiru akan itqu raqaba, sai ce wala ba'sa bi itqil a'wari, babu laihi mutun ya intar da mai ijiya guda ɗaya, bawa mai ijiya guda ɗaya, fi zihari, a wajen zihari, wa waladiz zina, da kuma ɗan da aka haifa ta hanyar zina, wa yuzi us-saghir, malaci kuma babu laihi ma da ƙaramin yaro. Amma wa man salla wa sama ahabbu ilaina, wanda ya fara azumi, wanda azumi ya wajiba a kansa kuma sallah ta wajiba a kansa, wa kenan? Baligi mukallafi. To shine mafi soyuwa zuwa gare mu. In ga babba wanda ya girma ya mallaki hankalin kansa, bawa ne, ka intar da shi ya bi ka intar da ƙaramin yaro. To kuma sai malam zai zo ya mana mas'ala ta gaba, shine mas'ala ta li'ani. To me li'ani? Shine li'ani a zo da tsinuwa tsakanin mata da miji, a samu tsinuwa ta hanyar miji yana zargin matarsa da aikata alfasha, ko kuma yana zargin ɗan da yake da shi ɗansu ba ɗan shi ba ne. To sai Allah subhanahu wataala ya sanya kuma shi ma hanyar da za a bi domin a walwale wannan matsalar. Babu wata matsala a rayuwa face sai da Allah ya mana bayanin hanyoyin magance matsaloli na rayuwa. Wallahi idan kaga mutum cikin matsala, to malam shine ya so barin kansa cikin matsalar. Amma duk wani abu na rayuwa da kai ake zai tinkari dan annabi Adam ko yake tinkararsa, mutune a shari'a Allah da manzo sun kawo mafita a rayuwa. Kun gane karatun? Duk wani abu da zai tinkari mutum na rayuwa, to tuni Allah subhanahu wataala da manzansa sun kawo muna mafita a rayuwa. Sai dai wanda ya san abin ya sani, wanda bai sani ba shine bai sani ba. Sai ka kusanci malamai dan ka san hanyoyin magance matsaloli na rayuwa. Tsakanin yaro da mai gidansa a sha, mai gida da yaro da uban gidansa a shago, Allah ya mana bayanin yadda za a yi bayanin. Manzo Allah ya karantar da mu tsakanin mata da miji, tsakanin ɗa da uba, tsakanin kowace duk mu'amala, sai da aka karanta da mu ya za mu yi mu mu'amalanci al'umma. Shi ya sanya malamai suka raba fiqhu kashi biyu. Akwai fiqhul ibadat, na ibada ne, tsantsan tsawarin ibada ne. Akwai fiqhu na kuma al-mu'amalat, na mu'amala yau da gobe. Mun gane karatun ko? To malam zai mana bayani akan abin da ya shahi li'ani. Shi li'ani shine mutum ya rantse da Allah akan qadiyar cewa ɗansa ba nasa ba ko matar shi tana zina, sai ta ƙaryatar, sai a zo da tsinuwa, shine a tsine wa juna. Mala ce wal li'anu bayna az-zawjayn, bayna kulli zawjayn fi nafi hamlin yudda'a qablahu istibra'un aw ru'yatu zina kal mirwad fi muklahatin. Malce shi li'ani abane wanda aka shar'anta dan a kawo rangwame cikin al'umma, saboda kada ta jidali. Mace da take, sai mutum ya ce ba ɗansa ba ne, ba cikinsa ba ne. Mutum ya kore ɗansa ya ce ba ɗansa ba ne, duk mata tabbatar da shi. To za a zo ne gaban alƙali, to kowanne sai ya rantse da Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane ko? A tsakanin ma'aurata ake yin wannan abun, tsakanin ma'aurata ake yin wannan. Fi nafi hablin, a cikin kore ciki, yudda da ake ikrari, qablahu, gabani shi li'anin, ay qablahu, gabani shi istibra'un, akwai istibra'i. Istibra'i shi za ta yi jini guda ɗaya, kakin shi sai an samu jini guda ɗaya, ko kuma aw ru'yatu zina, ko mutun ya ga matar tana yin zina, kalmirwad fi muklahatin, kamar me suna wannan abin da ake tsoma cikin kwalli da ake sa idanu, eh majuwa tandu da ake tsoma cikin kwalli. To.
To kaga ai cikin sa shi ake yi ko wannan kinaya ce akan saduwa, shine mutun ya mar cewa ya gansu turmi da taɓa da Malam Bahaushe yake faɗa. An zama irin wannan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda ya zo da matarsa wajen maza ke cewa kaji kaji kaji. To lokacin ne sai Allah ya saukar da ayoyi a cikin Suratul Nur. Da farin aka fara zargi, walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Idan mutum ya zarge mace ce wacce mazinaciya ce kuma bai kawo shaidu guda huɗu ba, to abin da za a yi shine za a masa bulala 80 don horarwa, saboda kada ya sake wannan. Ina fatan fahimta. Sannan kuma daga nan Allah ce wala taqbalu lahu shahadatan abada, kada a ƙara karɓar shaidarsa, ko yayi magana ba a karɓa. Sannan kuma Allah ce wa ulaika humul fasiquna, in kana neman mutanen banza ɗan tasha, Allah ce wa'annan su ne masu kallon matan kirki bayin Allah nagartatu su dinga zargin su da mazinata ne. To sai Allah ce kuma illal ladina tabu min ba'di zalika, sai dai wasu suka tuba wa aslahu suka gyara, to fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jinƙa. Ce walladina yarmuna azwajahum, da kuma mazan suke zargin matansu, walam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, kun ba su da shaidu sai kawunansu, ba wanda ya gani sai shi, shi kadai ne kawai ya gani. Mutum ne ga matarsa tana zina. Allah ya tsare mu da wannan musibar. Rayuwa ba ta yi amfani ba a ce kina da igiyar aure ki je ki zina. Wallahi babu albarka cikin wannan rayuwar. Malai tafi matar aure, matar aure ce. Au tafi auren ne fa aka same ka, ya kamata mu dinga girmama aure. Akwai bayin Allah da mutanen banza ne, ba abin da ke birge su sai matan aure. Shi fa wani ya fi jin daɗin zina da matar aure. Akwai wanda tsabar ya lalace cikin al'umma, kawali ne na matan aure. Shi ya san hanyar da zai tattaro matan aure ya kai su da mutanen banza a yi zina da su don a bashi kuɗi. Tsakaninka da Allah yanzu kai da wannan kuɗin ubanka ya ce da ka za ka ji daɗi a rayuwa? A ce wai kuɗin da kake ciyar da ɗiyanka da matanka kuɗin kayi kawalci ne, mata za ka kai, kuma matan fa na aure, matan fa na aure. Wanda wallahi al'azim a gaban Allah mutane guda biyar za su shari'a da kai. Mutum na farin ubanta, mahaifinta da ya haife ta. Mutum na biyu mijinta da ya aure ta. Mutum na uku ‘ya'yanta da ta haifa, ‘ya'yanta da ta haifa suna da haƙƙi a kanta. Mutum na huɗu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mutum na biyar shi kansa shugaban halitta. Ka ci amanar sunnar Annabi. A ce mutum ya nemi matar aure da niyyar fasikanci, kuma sai ka rasa wani karatu ne suke musu. Wallahi akwai wanda bashi ya shahara cikin mutane, kawai in aka ce wane in dai matar aure ce ko to kazami ne a wani har daɗi yake ji. Kai yanzu wannan ɗabi'ar kirki ce? Wani samari ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, so nake ka bani dama don Allah, manzon Allah bani dama na je na yi zina. Sahabbai hankalin su ke tashi, a baka dama ka je ka yi zina, dama ka yi zina. La haula la quwwata illa billah. Wallahi Malam Sufiya da al'umma ta lalace. Da rantsin ku da Allah muna cikin wata irin al'umma sai dai kawai ka ta roƙon Allah ya ka sauƙin al'amari. Amma billahi al'azim mafiya yawan yaran da kuke gani yanzu 'yan mata da sunan 'yan mata, kashi 70 cikin 75 wallahi Allah lalata suka badin aure.
Wai kuna da labari yanzu fa cikin kasuwannin nan ma akwai mutane da an san mazinata ne, kuma cikin kasuwa suke zina? A cikin kasuwannin nan akwai wanda suke yin zina kuma wallahi an san mazinata ne. Malam, ku dinga tambayar lakwalkin ne ku ji abin da ke faruwa a ciki. Sai ka iske ‘yan mata da samari wai exo ake, wai har inar, wai alakwal. Wace irin exo ce wannan? Kuma shi wai uba saboda daskaranci da wawanci da sakarci, wai ya yarda da ɗiyarsa ta zauna har inar tana waje. Na rantse muku da Allah, duk uban da ya amshi sunansa matsayinsa na uba, billahi al'azim baya da natsuwa idan aka ce maka sallar magariba ta yi babu ɗisa a cikin gida. Duk uban da ya amshi suna na uba baya taɓa samun natsuwa da kwanciyar hankali a ce gashi ana kiran sallar magariba babu ɗisa a cikin gidansa. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya gyara mana al'umman, Allah ka taimaki mu da zamantowa mutanen kirki. Amma dai jama'a akwai matsala, wallahi al'azim akwai matsala. Uwa uba ka je rayuwar jami'a ka ga yadda 'yan mata suke rayuwa, kaga yariya ta je sililiya shekara ɗaya ta yi wa kaga ta da ƙiba ta haihu. Malam dole ne fa mace na ci tana ƙoshi, an ƙi mata aure, kuma zan ma munafirci duk ya muku yawa, kun ki ƙara auren, kun bar su yara suna ta yawo a dole. Allah dai ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri. To manzo yake ce masa zaka ji daɗi a ce za a yi zina da mahaifiyarka? Yace ba zai so ba. Diyarka fa? Yace ba zai so ba. Kaunarka fa? Yace ba zai so ba. To wanda zaka yi zina da ta, ai diyar wani ce, ƙaunar wani ce, mamar wani ce. Shi yasa muna kira zuwa ga masu wannan ɗabi'ar, ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah, zinan musiba ce. Yana cikin mafi sharrin ɗabi'a da a doron ƙasa mutum ya rayu a zina, mutum ya zamanto mazinaci. In kana neman lalatacce na gidan gaba, wannan shi ne. Allah ya kare mu da zina, Allah ya rufa mana asiri. To malik ya cewa wa ikhtulifa fil li'ani fil qadhafi, malamai sun yi saɓani akan li'ani cikin qazafi. Malamai sun yi saɓani game da li'ani a cikin qazafi, ba tare da mutum ya ce ya ga tana zina ba, amma qazafi ne, qazafi ne kawai, shi bai ce ya gani ba. Malai ce to sun yi saɓani akan zance guda biyu shahirai a mashhurai. Na farko shi ne cewa za su iya li'ani idan mutum yana zargin matarsa, zargi ne, to zai iya. Idan su suka ce kuma ba sai yayi ba. To amma kuma ban ga amfanin yin haka ba, la rufa ma juna asiri shi da mafi ala. Allah ya rufa mana asiri duniya da alkiyama. Mala ce wa ta'allaqu bil li'ani arba'atu ahkam. Li'ani yana da hukunce hukunce guda huɗu. Ahdu li'ani yana da hukunce hukunce guda huɗu. Wa idza iftaraqa bil li'ani lam yatanakaha abadan. Idan aka samu rabuwa da an yi li'ani fa rabuwar aure ake yi. To in aka rabu kuma har abada babu komai tsakanin shi da matar kuwa sai an tashi kiyama. Idan mutum ya kai mace a gidan alkali aka yi li'ani, to babu aure tsakanin shi da ita, ko da su kare suke saura a duniya a matsayin mata da mace da namiji, babu aure tsakanin su, babu komai. Wannan ɗaya kenan. Abu na biyu, idan aka yi li'ani to haddi yana sabka a kai, ma'ana ba za a yi haddi ba. Haddin wa za a yi ma haddi? Haddi guda biyu ne, ko haddin ƙazafi da ya mata, ko kuma haddin zina ta yi zai sabka. In aka yi li'ani haddi yana sabka. Wani haddi ne ke da kuga mace in ta yi zina? Shi ne kawai a kashe ta. E, shi ne kawai a kashe ta. Idan mace ta yi aure tana da zina, idan mace ta yi zina tana da aure, Hukuncinta a musulunci a kashe ta kawai. Idan namiji ya yi zina yana da aure, hukuncinsa kawai a jehe ɗan iska, a jehe ɗan duniya kawai. Malam Safiya da inna ana jehewa ko? Ye. Da yanzu wasu ma da ake ganowa wasu ne da sun jima da jehuwa. Allah ya rufa mana asiri. To wannan shine hukunci da cewa haddi yana mi yana sauka. Sannan kuma ana kore dangantaka, ba za a danganta dan ba da uban, kuma ba za a kira shi dan shege ba. Ina fatan fahimta. Sannan kuma aure yana rabuwa, babu aure zai rabu, babu kome, babu haddi, kuma ana raba dangantaka, babu dangantaka tsakanin ɗan da uban. Kun gane? Ba zai ci gadon ubansa ba, amma kuma zai ci gadon mamarsa. Sabanin ɗan zina, malamai sun tattauna, waɗanda kai kasan kayi cikin ba a yi aure ba, malamai sun tattauna a kai. Mun fahimta ko? Sai malaki ta wa yabda'u zawju. To ya ake yin li'ani? To shi ne malaki shi miji shi zai fara, yabda'u zawju fayalta inu arba'a shahadat, sai ya rantsuwa yayi tsinuwa guda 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 huɗu. Shi namiji shi zai fara wujuban, wajibi shi namiji zai farawa. Idan kore cikin ne yake yana so ya ce cikin ba nashi ba ne, to sai ya ce wallahi, ay ushhidu billahi, ina shaida, ina rantsuwa da Allah, ma hadha alhamlu minni, wannan cin dan ba nawa ba ne. Yazo gaban alkali ya ce ina rantsuwa da Allah, wannan dan ba nawa ba ne, so huɗu. In kuma zina ne ga tana ce na rantse da Allah, wallahi na ganta tana yin zina, ko kuma ta yi zina. To wannan shine abin da za shi. Mun gane ko? To bayan ya rantse wannan guda hudun, ko ya rantse da Allah cikin nan ba nashi ba ne, ko kuma ta ya gata tana yin zina, to sai ya zo da rantsuwa ta biyar, ya ce in ƙarya na yi mata ba gaskiya ba ne, ina gayyato tsinuwar Allah a kai na, Allah ya tsine mai. Jama'a, akwai toron asirin da ya wuce wannan a duniya? To kuma ba shi ba, kun aihu da mace kuma sai haka ta faru, to kuma yanzu ya za a kalli ɗiyanka a cikin al'umma? Malam, fa wasu ɗiyan sai an je gaban Allah gano waye ubansu fa. Kuma lokaci zai zo da uba ba zai iya rantsewa ba kan cewa ɗan da yake gabansa ɗansa ne wallahi. Allah ya rufa mana asiri. Kada Allah ya kai mu wannan lokacin muna rayu. Jama'a, kun fahimci wannan karatun? Zai yi zaman tsaye, wallahi tallahi wannan ɗan ba nawa ba ne, ko cikin da yake cikin ta ba nashi ba ne, guda huɗu. In yayi rantse guda hudun, sai kuma ya ce in ƙarya ya mata, to tsinuwar Allah ta tabbata a kansa. To kuma daga nan sun matalta inu hiya arba'an, ita ma sai ta rantse guda huɗu, tana ƙaryatar da, tana walwale rantsuwar da mijinta yayi. Idan ya ce wallahi tallahi na ganta tana yin zina, to za ta rantse wallahi tallahi ban yi zina ba, wallahi tallahi ɗan nan naka ne, har so nawa? Har so huɗu. Idan kuma ta ida guda huɗu, to kuma ko kuma wallahi tallahi bai ganni ina yin zina ba. Wa tukhammisu bil ghadabi kama zakarahu Allah subhanahu wa ta'ala, sai ta nemi hushin Allah in cewa ta biyar, in har abin da ya faɗa ta ƙaryata shi da gaske ne, to tsinuwar a gushin Allah ya tabbata a kanta. Ina fata mun fahimta. Jama'a, mun fahimta? To wannan shine li'ani a musulunci. Kaga duk wata matsala a duniya ko, to musulunci ya rawale. To sai malai ke cewa wa innaka lathiya Idan ta ƙi rantsewa ita, idan aka ce ta rantse, ta ce ita ba ta rantsuwa, kenan ta san ta yi ta yi, to rujimat, sai a jehe ta. To wai su jifan ga ai haddi, haddin haƙƙin waye? Haƙƙin shugaban ne. Yanzu ba kakka je kakka yi mamaki, shugaban ƙasar nan fa Allah zai tambaye shi dan mi ba tsaye da haddi ba a ƙasar nan. Allah za su yi Allah bayani. Su malamai da mu ɗaliban ilimi, aikin mu shi ne yin bayani, amma ba wani malami da zai zauna ya ce a zo a yi wani haddi, wa ya sa shi? Ba wanda ya saka. Aikin shugaban ne. Ko kun fahimta? Idan ta ƙi yin rantsuwa, aka ce ta rantse, ta ci bayan ya rantse ta ƙiya, to za a jefe ta ne, rujimat, sai a jefe ta. To kuma idan aka jefe ta, jama'a, za a yi mata sallah, kamar da ya tabbata za a yi mata sallah. Shi alƙalin da kansa zai ba da umarni a yi mata wanka, a yi mata sallah, kamar da zo a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, mace ta zo wajen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya annabin Allah, na yi zina kuma na yi ciki da ta hanyar zina. Nabin Allah ya ce ta je ta raini cikin har ta haihi, ta haihi cikin, ta dawo ta ce manzo Allah, na haihu. Annabi ce je ki sha da shi shekara 2. Bayan shekara 2 ta dawo ta ce manzo Allah, ga yaron na yayi. Ya karɓi yaron ya baiwa wata daga cikin sahabbai, ya ce a jehe ta. Aka gina rami, aka sanya ta, aka yi mata rajam, kuma annabi ya ce a yi mata wanka, shi da kansa ya jagoranci mata sallah. Mun gane ko? In kanat hurra, in diya ce ba baiwa ba, muhsanatan bil wad'i, tayi aure, ta yi aure, tana katangaggiya, ta haura kwanciyar, an taba kwanciya da ita. Taqaddama min hadha az-zawj aw zawjin ghayrahu, ta auri wannan mijin ne ko kuma wani mijin daban. Wa illa, in kuma ba taba aure ba, budurwa ce, to julidat mi'ata jalda, sai a mata bulala 100. Wa inna kala zawju, in ko miji ya ki rantsuwa, ya abin nan, ya ki rantsuwa, shulida haddal qadhafi, to za a yi masa bulala 80 saboda ya mata qazafi, saboda a kare mutuncinta. Idan aka ce a rantse, mutum ne ya ce shi ɗan nan ba nashi ba ne, sai ta ce wallahi a ta gaba alƙali, ta rantse, shi ya ƙi rantsuwa, to alƙali sai ya ce a ɗarme mai shi, sai a samo samudawa a jibge shi bulala ɗaiɗai har 80. Na miye? Na ƙazafin da ya yi mata, ya ɓata mata suna. To kuma wa lahiqa bihi alwalad, kuma a dangana masa dan a ce dole ya riƙe ɗan nan shi ne. Mun gane ko? To Allah subhanahu wataala ya dace da mu, kuma ne ya kamata mu fada. In ya so kushe mu yi da karatun ku wasu lokaci mu ida, sai mu ida babin gaba ɗaya. Minti 7. Malace walil mar'ati an taftadiya min zawjiha bi sadaqiha aw aqalla aw akthara idza lam yakun an dararin biha. Mace na da dama da haƙi ta fanshi kanta daga mijinta in ta kasance mace ce baliga shiryayya, ta yi hul'i daga mijinta wanda yake baligi shiryayye. Amma idan mahaukaci ne ko yaro, to ba a bata wannan damar ba. Shi yasa matsala ce gun malamai, mutum ya saki mata, yaro ƙarami ya sake ta da farko saki bai, mahaukaci saki matarsa bai saki bai ba. To a nan sai ka ɗauki ɗan giya mashayi, in ya saki matarsa wa, suka ce ana buƙatar hankali lokacin saki, to shi ne cikin hankalin. Mun gane ko? Masha Allah. Da sadakinta ko kuma fiya sadakin ta hanyar ko zamanto akwai cutarwa tare da ta, misalin ko zamanto bai ciyar da ita yadda ya kamata. Idan miji bai ciyar da mace da kamata, tana iya ta ce kai wanga auren ba ta iyawa, ta maida mai kuɗin sa ta tafiye ta. Ko kuma ta akwai sharsh a zamantakewa su, aiki tana da wahala, ta ga ba ta iyawa. Misalin gida ne na fami, gida ne jibgegen gida, Daga aikin gidan ya mata yawa, ta ce ita gaskiya ba ta iyawa. Wa in kana an dararin biha raj'at bima a'tathu. In kuma cutarwa daga wajenta ne, idan cutarwa daga wajenta ne, to za ta mayar da abin da ya basa. Wa lazimahu al-khul'u, kuma khul'i ya lazima gare sa. Wal khul'u tal'atan la raj'ata fiha illa bi nikahin jadidin bi ridaha. Shi kuma khul'i saki ne guda wanda babu komai sai in matar ta yarda, kamar da muka ambata. Sai ce wal mu'taqatu tahta al-'abdi laha al-khiyar. Idan aka intar da mata ƙarƙashin bawa, to tana da zabi. Idan aka isar da mata tana da zabi a ƙarƙashin bawa, tana da zabi an tuqima ma'ahu aw tufariqu, ko ta ci gaba da zama da shi ko kuma su rabu. Idan mutum ya aka intar da mace tana ƙarƙashin bawa, bawa ne mijinta, sai ita aka inta ta, kun gane, to tana da zabi ko ta ci gaba zama ta da mijinta wannan bawan, ko kuma ta ce to yanzu ita ba ta iyawa tun ta samu inci, shi bawa ne na ƙarƙashin mai gidansa, to kawai a rabu. Wa man ishtara zawjatahu in fasakha nikahahu. Maliki cewa wa man ishtara zawjatahu, duk wanda ya saya matarsa, ma'ana duk wanda ya auri wannan matar, to wannan kuma auren ya walwale. Idan ka auri matar wani, babu aure tsakaninka da shi, ba da ita, ba aure tsakanin matar mutum da wani. Wa talaqul abdi talaqatani talqatani. Malike cewa sakin bawa, bawa ya saki, to saki guda biyu ne. Wa iddatul amati haidatani, iddar mace mai baiwa jini guda biyu ne. Idan aka sake mace baiwa, to ba jini uku za ta yi ba, a'a, haida guda biyu ko za ta yi. Wa kaffaratul abdi kal hurri bi khilafil ma'ani al hudud wat talaqi. Malace kaffara da aka dorawa ba da, to kamar ta bawa ce, sabanin haddi, sabanin haddi. Shi wajen haddi kan akwai bambanci, inda ake ma da 100, to shi 50 za a yi masa. Mun gane ko? Wattalaqi da kuma saki. To kuma nan ne ƙarshen bayanin, sai mu tashi ahkamul riba a sati mai dawa in Allah ya yarda. Abunda muka faɗa da gaskiya, Allah ya ba mu lada, kurakure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna tawassuli da wannan karatu, bukatun mu na alkhairi Allah ya biya muna. Allah subhanahu wataala ya ƙara zubo alkhairin sa a cikin wannan ƙasar tamu, ya sanya mu wanye lafiya. Wa bi hadha alqadar kifaya, wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba ni Bluetooth kina. Ba ni Bluetooth kina.